Mutane sun ɗauka cewa da ido kawai ake amfani wajen ganin abu ko? Amma na san Curious Guy sun san cewa akwai hanyoyi da dama da ake amfani da shi wajen ganin abu. Sannan kuma zan gaya muku wasu daga cikin halittun da ba da ido suke amfani wajen ganin abu ba, sannan kuma ta yiwu ma su iya fika ganin abu. Da farko dai shine owl, ko kuma abin da ake shi da suna duji a yaren Hausa, yana iya ganin abu a duhu, wato wanda yake complete duhu ne, wanda kai ba za ka iya ganin yatsinka a wannan lokacin ba, to shi kuma zai iya ganin abu a wancan lokacin, saboda yana amfani da times 100 stronger vision ne wanda ya wuce na mutane. Hakan ne ma yasa wasu masana kimiyya suka ce shi ba barci da daddare, yana barci da rana ne, da daddare kuma yana zuwa farauta ne, saboda shi yana da wancan advantage. Ma'ana dai ya san cewa yana ganin abin da sauran halittu ba sa gani, sai ya je yana ganin ka karara, sannan kuma ya farauce ka, ya kama ka, kai kuma ba gani ba. Abu na biyu shine echolocation, wato jamage wanda aka fi sani su da suna bat, suna iya amfani da wani abu na kiran shi da suna echolocation ta hanyar sake sauti, sai su jira su yi lissafin lokacin da sautin can ya je ya daki abin da ya daka ya dawo, sannan kuma yanda sautin ya dawo, lokacin da ya ɗauka da sauransu, wanda haka yasa suna iya amfani da wannan wajen ganin abu a cikin duhu, wajen gane yadda siffan abu yake, wajen gane yadda ya nisan su da abun yake da dai sauransu. Sannan kuma wasu dabbobin na dolphin ma suna iya yin abun da ya fi haka, saboda kamar dolphin suna iya amfani da echolocation har su gane ya skeleton, ma'ana ya kashinka yake a jikinka. Ma'ana dai ƙaransu ba wai iya naman ka yake daka ba, har kashinka ma za su iya gane yadda siffan shi yake ta hanyar sake wancan ƙaran, lissafin wancan ƙaran da lokacin da ya dawo kunnen su, za su ma iya bambance tsakanin ƙwarangwal na namiji da kuma na namaji. Ba wai kuma wai a skeleton ɗin ba ne, a kai karan kanka ɗin, amma kuma da skeleton naka ma suke ganin ka. Sannan kuma suna iya amfani da wannan wajen gane hanya, ma'ana dai za su gane cewa nan akwai bango, nan idan ka haka akwai kwana, nan idan ka haka akwai traffic light, oh, ba su da traffic light da dai sauransu dai. Abu na gaba kuma shine infrared, wanda macizai wanda aka fi sanin su da suna snake suke iya amfani da shi. Wannan infrared din yayi kama da wanda yake jikin Face ID iPhone, amma kuma nasu infrared din na macizai din shine suna iya amfani da shi ne wajen ganin ɗumin jikin mutum. Ma'ana ɗumi da ka sani, jikinka yana da ɗumi, kai baka sani ba, to ɗumin ma har suna iya ganin wannan ɗumin. Ma'ana dai za su ganka da wannan tiririn ne, za su ganka, kai baka gansu ba.
God have mercy upon us.
Tunda ba da haske suke gani ba, ɗimin jikin kan kawai shi suke gani. Sannan kuma suna amfani da wancan infrared ɗin wajen yin haka. Sannan kuma ga wanda ba su san menene infrared ba, infrared shine non-visible light, ma'ana kamar yadda kaji sunan shi, non-visible light, ma'ana dai idon mutum haka naked eye ba zai iya gani ba. In kana so ga wancan hasken, sai ka koma bidiyo na Face ID, na yi bayani yadda za ka gan shi. Kaya kenan, infrared non-visible light ne, hakan ya saka ba za ka iya ganin tiririnka ko kuma kalli tiririn ɗan uwanka ba, amma shi maciji yana kallo. Sai kuma na ƙarshe shine na wannan dabbobin na shark, wanda su kuma suna iya amfani da sautin da kake bayarwa ne, irin kaman vibration, irin kaman bugun zuciyanka wajen ganinka da dai sauransu. Sannan kuma tunda su a cikin ruwa suke rayuwa, za su iya abin da aka birne shi a can ƙasa ƙasar ruwan, suna iya jin ƙarfin karan zuciyan shi, bugun zuciyan shi da kuma irin vibration ɗin da yake bayarwa, wanda haka ne ya saka za su iya ganin shi ko kuma su ga inda yake. Sannan kuma idan baka san menene vibration ba, gudun jinin da yake tafiya a jikinka da kuma abubuwan da yake faruwa a cikin jikinka na narkewan abinci, metabolism da dai sauransu, duka suna bayar da wani ƙara, amma karan kunninka ba zai iya ji ba, amma kuma na shark suna iya ji. Sannan kuma haka ne ya saka wasu smartwatch ɗin suna iya amfani da hakan wajen cajin batirin su, ko kuma irin su gwada bugun zuciyanka, ko kuma irin su yi amfani wajen yin gesture da sauransu. Ma'ana in ana kiran ka a waya, sai dai ka ji ka yi haka ka ɗauki kiran da dai sauransu. Duk suna iya amfani da wannan vibration ɗin ne, wannan pulse signal ɗin ne da sauransu. Kai dai kawai bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.